Kamar yadda nake faɗa shine wannan babban malami yake cewa akwai abin da muke cewa venules. Venules wasu irin jijiyoyi ne waɗanda yake aikinsu su ma fa suna ɗaukan jini ne. Su waɗannan venules wasu ƙananan jijiyoyi ne waɗanda suke ɗaukan jini wanda yake da iska a jikinsa, ma'ana deoxygenated ainihin blood, ma'ana suna ɗaukan jini wanda yake da iska a cikinsa su kai shi capillary, daga capillary su kai shi zuwa manyan hanyoyin jini da ake cewa veins. Ma'ana shine Bature yake faɗa shi, ainihin babban malamin nan Professor Robinson ha yake cewa venules, yake faɗa a wani littafi nasa yake cewa a small vessels in this microcirculation that allowed, ma'ana, the oxygenated blood to return from the capillary bed to larger blood vessel called veins. Kamar yadda bayani yake akan cewa bayanin da ne muku cewa wasu ainihin ƙananan hanyoyin jini ne waɗanda suke ɗaukan jini wanda yake da iska a cikinsa, su ɗauke shi su kawo shi, daga nan kuma sun kawo shi capillary su tura shi zuwa babban hanyar jini katuwa wacce take katuwa ce, ita ce wato ainihin veins. Wannan veins ita kuma daga nan take iya tura shi wani ya zuciya, wani kuma ya tafi sassan jiki. Kamar yadda muka faɗa, mafi yawan matsalar mutane, matsalar tana da matsala akan hanyoyin jininsu, domin jijiyoyin da suka tafi gaba na al'aura na mutum suna da yawa, jijiyoyin da suka tafi maraina na mutum suna da yawa, jijiyoyin da suka tafi gadon baya na mutum suna da yawa. Saboda haka kowace daga cikinsu idan ta samu wata matsala ko ba ta gudanar da aikin da ya kamata, dole a samu mutum yana samun abin da ake cewa weaknesses, ko kuma yake samun abin da Bature yake cewa premature ejaculation, ko kuma ya samu abin da ake cewa low sperm pressure. A haka a wannan cibiya muka tanadar muku wasu daga cikin maganunuwa wanda muke ji da su, waɗanda suke magance wannan matsala, kamar wanda muke cewa Strongman Milk Herbal Powder, wanda yake magance waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, wannan Strongman Milk Herbal Powder, kamar yadda muka gaya muku, ba maganin da baya yi na ɓangaren jikin bani adama. Domin me? Mun yi shi, mun tantance shi, mun tanaje shi wajen magance dukkan matsalar ta shafi jijiyar jikin mutum, ɓargon jikin mutum, hanyoyin jini na jikin mutum, tace jinin jikin mutum, tafiyar da jinin jikin mutum, wanda daga nan kuma production ko kuma samar da ƙwayaye na ruwan naɗifa wanda muke cewa sperm zai fara taking place, zai fara samuwa. Shi yasa muka ce yana ƙara ruwan naɗifa. Wannan magani namu na Strong Man Milk Herbal Powder. Sanyi yana daskarar da jinin jikin mutum so that it cannot be able ya passing into abin da muke cewa penis na ɗan adam, wato al'aurarsa. Yan uwa, ku sha magani wanda muke cewa Strongman Milk Herbal Powder, wanda yake kawo wankewar hanyoyin jini, yake wankewar hanyoyin capillaries, veins, arteries, dukansu, wanda jini zai passing out ya tafi har zuwa ɓangaren private sector na mutum, wato shine abin da ya shafi al'aurarsa. Wannan magani ba da wani side effect, 100% ko kuma in ce muku 50% milk ne, soyayyen madara ce, kamar yadda muka sha faɗa. Abu na gaba, ɗaya daga cikin jijiyoyi namba 5 da ainihin Professor Robinson ha yake faɗa, yana cewa akwai wacce ake ce mata veins. Veins ɗin nan ita ce mafi girman jijiya a jikin bil'adama. Veins ɗin nan, bayan mun bayani akan capillaries, arteries da yauransu, to wannan ita ce jijiya cikon ta biyar wacce muka bayani a baya, wanda aikinta takan ɗauki jini daga cikin ƙananan jijiyoyi da taimakon ainihin iskar da zuciya ko kuma ce numfashi yake turawa, ta ɗauki wannan jini ta tura shi cikin zuciya, ita kuma zuciya ta sake turo shi ya kuma dawowa cikin ƙananan jijiyoyi, shi kuma daga nan sake shiga cikin ƙananan jijiyoyi kuma dawowa cikin ainihin zuciya da taimakon oxygen wanda wannan iska take tura yi ta hanyar amfani da numfashi da kake shaƙa na iska. Yan uwa, mafi yawa kamar inda muka sha faɗa, 100% na matsalolin mutane shine matsalolin jijiyoyi da yake damunsu.
Kaɗan daga cikin manyan littattafai da yawa da suke magana, ka shiga littattafai da yawa na human anatomy, ga su nan da yawa da yawa da yawa da yawa, kamar su Definite Human Guide na wani babban professor wanda ya rubuta shi akan human anatomy. Akwai kuma babban mashahurin professor nan na jami'ar Cambridge wanda ya rubuta ainihin The Great Human Anatomy, shi ma ya yi bayani kaɗan daga cikin bayanan da muka yi. Akwai kuma Atlas Human Anatomy, shi ma na wani babban professor ne, in ka duba ga kaɗan daga cikin bayanan nan da muka yi. Sannan akwai World Chart Human Anatomy na babban malami, shi ma in ka duba World Chart za ga kaɗan cikin bayanan nan da muka yi, wani babban professor wanda ya rubuta wani littafi da ake cewa World Chart. Akwai kuma babban mashahurin babban malamin nan, shi ma masanin human anatomy, wanda ya bayani akan the total human anatomy na jikin ɗan adam, wannan wanda ya rubuta littafin nasa Complete Total Human Anatomy. Saboda haka yan uwa, ku je ku jaraba maganin ruwan da muke nuna muku a wannan cibiya domin ganin abubuwan da za su magance muku wannan matsala. Za ku same mu a cibiyar mu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke garin Gaida, Kano, Najeriya, ko kuma ku zo cibiyar mu kai tsaye wacce ke kallon BA Bello Filling Station. Sannan kuma za ku iya samun mu ainihin a tashar mu ta YouTube, wato ku rubuta Fadimatu Herbal TV za ku same mu, ko lambar ya waya 070 30 94 5511, ko ku same mu a tashar mu a lambar mu ta WhatsApp 090 20 777412.
Cibiyar magungunan Musulunci Fadimatu